أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah za mu ci gaba da karatun wannan littafi namu na Iziya, wanda muke fata Allah ya sa abin da za mu faɗa mu faɗi daidai. Idan kuskure ya faru, Allah shi ya fi muna wannan kuskure, fahimtar da mu abin da ba mu gane ba. Karatun namu na yau ya yi daidai da ranar Laraba, wato 8 ga watan Jimada Akhira, watan 6, shekara 1440 daidai hijira ta musulunci, a wanda ya daidai da 13 ga watan 2, 2019 miladiya. Inda za mu tashi yau shine shahi 190, wato cikin littafin Iziya. Muna cikin maganan wato yanka. Mala ya ce, wa man zabaha min alƙafa, wanda ya yanke dabba, zai yanke dabba sai ya yanke bayan ƙeya, bayan wuya ya yanka, yankan yan bori kenan. Aw min safahatil unuqi, ko kuma ya yanke gehen wuya, bai yanka bisa wuya gaba ba, sai yanka dabra wuya, dabra kunne nan yayi yanka. Lam tu'kal, irin wannan yanka ba a ci. Wasifatul zabhi almustahabba, siffar yanka wadda an kaso shine an ya zabihata, ya kwantar da abin dabbar ta yankewa ala ya sariha, bisa ga hauninta, bisa ga cajin jikinta na hauni, kanta arewa, mutawajjihatan lil qibla, tana mai huskantar alqibla kenan, kanta yana arewa, tana kwance ga cagin jikinta na hauni, gabanta ya huskanci alƙibla. Shine muwajjihatan ila alqibla, yana mai huskantar da ita wajen alqibla. Wa yaqulu zabihu, mai yankan sai ya ce, bismillah wallahu akbar, wato da sunan Allah, Allah shine mafi girma. Wannan ita ce addu'ar yanka, bismillah wallahu akbar. Fa yajma'u bayna at-tasmiyati wat takbir, ya haɗa tsakanin basmala da kabbara, ya haɗa su, kada ya raba su. Al'ada, malan al'ada wato sun tsara cewa wai farkon yanka ka ce bismillahi, ka yanke, sai ka ga jini sai ka ce Allahu akbar, wai alaman tausayi. To wannan ruwa ya shaidan ce. Bismillahi da Allahu akbar daga baya ɗaya aka faɗin su lokaci guda, bismillahi wallahu akbar, sai ka ci gaba da yanka. Shine ma ya ce fa yajma'u bayna at-tasmiyati wat takbir, ya hada tsakanin basmala da kabbara, ya hada su, ya kulla su, kada ya raba su. Wala yazkuru ma'a tasmiyati rahmanir rahim, kuma wajen basmala abin da zai ce bismillah, kada ya ce Bismillahir rahmanir rahim Allahu akbar. Ku duba jama'a, addini bai son shishigi, bai son wuce gona da iri. Inda ya tsaida ka, ka tsaya nan. Kaga Bismillahir rahmanir rahim abu ne mai kyau, bismillah daga farkon ta zuwa ƙarshe. Amma wajen yanka an hana maka ka ce rahmanir rahim, ka ce bismillah wallahu akbar. Kar ka ce Bismillahir rahmanir rahim Allahu akbar. In ka yaka nan kayi laihi, ka wuce gona da iri, kayi abin da ba yi ba. Musulunci bai son wuce gona da iri. Saboda haka wala yazkuru ma'a tasmiyatir rahmanir rahim, kada ya ambaci ar-rahmanir rahim tare da basmala, tare da bismillahi inda yanka zai yi. Wala yusalli ala nabi sallallahu alaihi wa sallama. Duk muhimmancin salati, salatin Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ce in ka mai salati guda Allah zai yi ma salati 10. To aka ce kada ka yi salatin Annabi wajen yanka sallallahu alaihi wa sallama, ba nan ne wurin yin shi ba. Fa in iqtasara ala tasmiya, idan mai yanka ya takaita ga cewa bismillahi iyakan nan kawai, bai ce Allahu akbar ba, a jaza'ahu, ya isan mai. In mutum ya ce bismillah iyakan nan ya yanka, ya isan mai.
Walau tarakaha nisyanan ajza'ahu, inda mutum musulmi ya tashi zai yanke dabba, sai ya mance bai ce bismillah ba, sai da ya yanke sai ya tuna bai ce bismillah ba, ajza'ahu, ya isan mai, ittifaqan, haduwan bakin maluma. Maluma sun yarda a sunan shi, matsayin shi na musulmi ya tabbatar da halaccin cin wannan nama ko da bai ce bismillah ba saboda ya mance. Wa kazalika tujzi'uhu law tarakaha amdan. Haka mala ya ce in ma da gangan musulmi ya bar bismillah bai ce ba, to yankan ya isa, ana ci. Amma in dabn Qasim, a wurin malam dan Qasim ya ce ko da gangan musulmi ya bar bismillah ya yanke dabba ana ci. Amma wa mazhabul mudawwana, mazhaba ta mudawwana, la tujzi'uhu, bata isan mishi ba in ya yanke bai ce bismillah ba kuma da gangan, da gangan bai ce bismillah ba, to ba a ci a mazhaba ta mudawwana, saboda shi musulunci, ɗabi'a musulunci bai son ganganci. Idan ka yi abu da kuskure ko da mantuwa, to wannan Allah da kanshi ya faɗa hikayatan an Muhammadun Rasulullah cewa in mutum daga cikin al'ummar Muhammadun Rasulullah duk wanda ya yi abu da mantuwa ko da kuskure, to Allah ka kama shi da wannan laihi. Manzo Allah ya roki Allah da wannan abin, ya zo cikin Qur'ani: Rabbana la tu'akhirna in nasina wa khata'na. Ya Allah, kada ka kama mu da shi, kada ka kama mu da laihi in mun manta ko mun kai kuskure. Saboda haka amma ganganci, musulunci bai son ganganci. Shi yasa na sha nanatawa ina faɗa wajen abin da ya shayi in ka kwatanta da sallah, idan ka ƙara wani abu cikin sallah da gangan, to sai ya ɓata wanda ya ishe, sai ya ɓata sallar. Ka ƙara wani aiki cikin aikin sallah da gangan ba da kuskure ba, to wanda ka ƙara nan sai ya ɓata na asalin. Kamar misali a raka'a sallah mai raka'a huɗu, sai ka ƙaro ta biyar da gangan, da gangan saboda nishaɗi ka ƙaro guda sun ka zama raka'a biyar. To wannan da ka ƙaro ta ɓata waɗanda ta ishe, ba wai ita za a ɗauke a yadda ba a son ta ba, a'a, ta ɓata waɗanda ta ishe, ba a so. Magariba raka uku ne, in ka yi ta raka nan guda ta ƙarshe, in ka ƙara wata sun ka zama biyu kenan, raka magariba ta koma raka'a huɗu. To wannan da ka ƙaro ba ɗauke ta za a yi a yadda ba, ta ɓata waɗanda ka ishe, ta ɓata waɗanda ta ishe, ba a son sauran ukun tunda ka ƙaro wata da gangan. Musulunci bai son ganganci. Na'am. Mala ce walau kana na'am, walau taraka tawajjuha ila alqibla, in mutum ya bar huskantan alqibla, ba ya ce sifar yanka wadda an kaso ka kwantar da dabba ga tsagen jikinta na hauni kanta arewa ta huskanci alƙibla, in yamma ka ga alƙibla. To sai mutum ya bar huskantan alƙibla ɗin, ya mai da gabanta yamma ko arewa ko kudu, ba wajen alƙibla ba, da gangan ya yanka. A jaza'ahu, ya isa mai, ana ci, walau kana abdan, ko da da gangan ne, wallahu alam. Wannan shi saboda fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah, da wannan ne malam yayi amfani ya ce duk inda kun mai daga baya kun ka yanke ko da gangan ne ana ci, saboda fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah, duk inda kun mai daga ba to wato zatin Allah yana nan. Saboda haka yankan in dai don Allah za a yi shi, ko ba huskanci alƙibla ba, duk inda an ka mai da gaban dabba an ka yanke ko da gangan ne ana ci. Kada a ce a tunda ya mai da gaban ta yamma ya yanke ba a ci, a ana ci, tunda fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah. Na'am. Nan ne wannan babi na maganan layya da suna da yanka ya ƙari. Mala ya ce wallahu a'lam, Allah shine mafi sani hakikatan. A gaba sai babu samin, babi na takwas, fi shay'in min masailin nikah, wato cikin wani abu na mas'aloli wato na aure, wattalaki da saki. Zai ambaci mas'aloli na aure da mas'aloli na saki. Amma nikahu, amma aure, fa ma'anahu, abin da an ma'anar shi fil lugha, a cikin lugar larabci, dukhulu shay'i fi shay'i, shigan wani abu cikin wani abu shine aure. Yuqalu, ana cewa nakahatil hasatu a khafafal ibili, tsakkuwa ta auri takunan raƙumi. Idan tsakkuwa raƙumi ya taka tsakkuwa, wani ɗan tsakkuwa ya shige tsakanin takon nashi, tsage na takon shi na tsakiya, sai ɗan tsakuwa ya shige, Sai a ce tsakkuwa ta auri takon raƙumi kenan, saboda ta shiga ciki. Shi yasa shigan wani abu cikin wani abu shine aure ga lugar Larabci. Akan ce kuma wana kahan naumul aina, wana kahan naumul aina, kwana ya auri ido. Wafi shar'i, ga shari'a ko abin da aure haqiqatun fil aqdi, majazun fil wata'i. Haqiqatun fil aqdi, haƙiƙanin ƙulla auren, idan aka yi siga, ga shaidu, an ba da sadaki, to an ƙulla aure, aure ya ƙullu, to wannan shine aure ga shari'a, ko da mutum bai kwanta da ita da matar ba. Idan an ɗaura aure, ko da mutum bai nan, an ɗaura aure yau, sai a ce wane ya auri ɗiyar wance, ta zama matar shi, ko da bai gane ta ba ran da an ka ɗaura auren. Majazun fil aqdi, amma majazi fil wata'i, majazi ne wajen taki. Inda an riga an kulla auren, to ga shari'a kawai ya aure ta, ko da bai yi taki ba. Qala ba'dhum, wasu malamai suka ce, qala Malikun, Maliki ya ce, an-nikahu mustahabbun, yin aure, wato aure mustahabbi ne, musulmi yayi aure mustahabbi ne. Amma waqtu fihi, an yi saɓani a cikin wannan magana, fi zamanina haza, a cikin wannan zamani namu, in shi mai Iziya. Faƙala ba'dhum, wasu malamai sun ce, tarkuhu, barin aure, wal ishtigalu bil ibada, da shagaltuwa da ibada, mutum ya bar aure ya shagaltu ya ta ibada kawai, makhafata adamil qiyami, saboda yana jin tsoron wato rashin tsayuwa, rashin kiyayewa, bi huquqiz zauja, ga haƙƙin mace, ga haƙoƙin mace, a fadalu, to barin aure mutum ya zama na yayi ta ibada saboda yana jin tsoron rashin kiyaye haƙƙin mata, a fadalu, shi yahi mutum ya zauna bai yi auren ba. Wa qala ba'dhum, wasu malamai kuma suka ce a'a, at-tazawwuju afdal, mutum yayi aure ya mana, wa yajtahidu fil halali, yayi ƙoƙari wajen ganin ya kawo mata halatta ci, wajen ciyar da ita, yi ƙoƙarin cewa lalle ya bi da halal ya kawo mata, ma kadar gurgudun ikon shi. In ya hita bidan halak, fa in lam yajid, in bai samu abin da ya tabbata halal ba ne, fal mutashabih, to ya sami abin da bai tabbata halal ba ne kuma bai tabbata haramun ba ne, shine mutashabih, abin da baka da tabbaci, baka da yaƙinin cewa halal ne kuma baka da yaƙinin cewa haram ne, shine mutashabih. To in ka samu irin shi kana kawo matarka ta ci, wato sai ka roki Allah ya baka abin da ka tabbata halal ne. Suka ce yin haka nan yahi mutum ya ce bayyan aure. Wan nikahu bi ma'anar wata'i, to amma aure wadda ke ba da ma'anar taki, la yajuzu, bai halatta, fi shar'i, ga shari'a, illa bi ahadi amraini, sai da ɗayan al'amurra guda biyu. Aure in ka ɗauke shi da ma'anar taki, ya zama ya kwantawa da mace shine ma'ana aure, to in ka ɗauki wannan ma'ana, to wannan kwantawa da macen bai halatta sai da ɗayan al'amurra guda biyu. Na farko, aka da nikahin, ƙulla aure, ya zama an zauna an ƙulla mai aure da mace, waliyinta ya ba da, shi ya ba da sadaki, masu shaida sun shaida. To wannan sai haka ya faru sannan ya halatta ya kwanta da mace. Au milki yaminin, ko kuma ya zan ɓoye shi ce, ya mallake ta, shi ya sayo abin shi, ko an ka bashi kyauta, ɓoye shi ce, yana iya saida ta, to kuma yana iya kwantawa da ita, ba sai an yi ɗaurin aure ba, ya halatta ya kwanta da ita. Me yasa malam ya faɗi haka? Sai malam ya kawo hujjar shi, liqaulihi ta'ala, saboda faɗa Allah madaukakin sarki da ya faɗa cikin Alkur'ani mai girma, ya ce wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Wallazina hum li furujihim hafizun, Allah yana yaban mutanen kirki, ya ce waɗanda su ne masu tsare al'aurorinsu, suna tsare al'aurarsu, ba su amfani da ita illa ala azwajihim, sai dai ga matansu, aw ma malakat aymanuhum, ko ba abin da dama su ta mallaka. To waɗannan su ne mutanen kirki, kuma su ba abin zargi ba ne. Fa innahum ghairu malumina, Ko da mai iziyin bai kawo sauran ayar ba. To wannan ba abin zargi ba ne, amma wanda ya ɗauki al'aurar shi ya yi amfani da ita ga wurin da ba matar shi ba, babu ɗaurin aure kuma ba babu ya shi ba, to wannan abin zargi ne, ya yi babban laifi. Na'am. Al'awwalu, na farkon nan kenan aqd nikahin ba na wanda kwantawa da boyaka ba, lahu arkanun, yana da rukunai arba'atun guda huɗu. Al'awwalu, rukuni na farko, alwaliyu, shine waliyi mai cewa na ba da, uban yarinya ko kanin shi ko wan shi ko kuma an wakilta shi. Fala sihul aqdu bidunihi, ƙulla aure bai inganta in babu waliyi, mace ba ta aurar da kanta. Wa yushtaradu fil waliyi, an sharɗanta ga sha'anin waliyin nan shuruɗun, an sharɗanta sharuɗa wanda sai sun cika sannan walitaka wato take inganta. Minha, daga cikin ainihin sharuɗan nan, ittifaqud dinaini, wato dacewan addini da wanda zai yi auren da wanda za a aura da wanda zai ba da auren, to duka zan masu addinin su guda ne. Fala yuzawwiju al-kafiru al-muslimata, kafiri bai aurar da musulma, wala al-muslimu al-kafirata, haka nan musulmi bai aurar da kahira. Illa an takuna amatahu, sai dai in ɓoye shi ce kafira ce, ba dole ya ce sai ya tilasta ta ta zama musulmi ba. Sai kuma wancan shi kuma yana da bawa kafiri, shi ma ba dole ya tilasta shi ce sai ya shiga musulunci ba. Sai yana son ya aurar da bawan shi kafiri, kai kana da boya kafira, to kana iya tsaya wakilinta a aurar da ita ga kafiri dan uwanta. Amma musulmi bai aurar da kafiri, kafiri bai aurar da musulmi. Yace la takuna amatahu, sai in ɓoye shi ce, au ma'tuqatahu, ko kuma ya yanta ta, to nan yana iya yanta, yana iya fa innahu yuzawwijuha, to a nan yana iya aurar da ita. To nan za mu dakata, muna fata Allah ya sa abin da muka faɗa ya amfani mu amfani wa suka saurara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.